Alaikum masu kallo, suna na Aliyu Muhammad. Da ni tare da ɗan Aliyu ɗan Shago, ɗan nan daga ɓangaren Arewa. Na san ɗan Aliyu ba bako ba ne a wannan shiri namu, kuma a lokaci ba lokaci za ku ga muna kawo ɗan Aliyu a wannan zaure namu domin tattaunawa da shi. Ɗan Aliyu, barkanka da wannan lokaci.
To, barka da.
Ɗan Aliyu, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in, na san akwai masoya wanda suke aiko da saƙo daga sassa daban-daban na duniya. Masoya, kamar yadda kwanaki na bayani cewa da Allah duk wanda ya aiko da wani saƙo ya ga ba a mika saƙon nan ba, bai gani a social, bai gani a yanar gizo ba, da Allah zai iya kiran mu ta nan wayoyinmu da yake a wayoyin hannunku domin tunan mana. Kaga kamar yadda kuka ga littafin nan, littafi guda uku ne, kuma haka kusan ɓangaren wasannin na dambe guda uku ne. Akwai Gurmaɗa, akwai Jamus, akwai kuma su Kudawan dambe. To kun ga wannan littafin na Gurmaɗa ne, duk wanda aka turo kuɗi daga ɓangaren Gurmaɗa nan za mu sa sunansa. Haka kuma idan wannan littafin na ɓangaren kudu ne, wanda aka turo kuɗi daga ɓangaren kudu nan za mu sa sunansa. Haka wanda aka turo kuɗi daga ɓangaren Jamus, shi ma nan za mu sa kallansa, za mu sa sunansa. Haka idan ɗan kallo ne ko makaɗa, su ma akwai nasu littafi ɗin daban. To na san ɗan Aliyu, na san ka saba karɓar irin wannan saƙonni na masoya. Da haka yau ma dai akwai saƙo wanda Shehu Sani, ɗan jihar Zamfara amma mazaunin garin Neja, ya aiko maka kuɗi kai da Dogon Messi, ya ce a baku naira 5,000 5,000. Kai naira 5,000, Dogon Messi naira 5,000. Wannan bawan Allah ya ce a ɗan Aliyu yana jin daɗin yadda kake wasa, ya ga wai kai ana wai ya kamata a dinga ce maka beni baki a tsufa, ka ci yaro, ka ci uban yaro. Ka ci yaro, ka ci mai gidan yaro.
Gaskiya ne.
To ya ce da Allah ka ci gaba. Shi ya ce bai ma so ka bar damba yanzu dai yanzu yanzu a kusa ɗin nan.
Allah ko.
Allah ko ya ce ka ci gaba da dukan 'ya'yan kuda wannan. Ya ce ka ci gaba da dukan 'ya'yan kuda wannan da 'ya'yan Gurmaɗa. Ya ce ya ji daɗi yadda ka sumar da ya garkon yahan Tarasa ranar Ladi ta gabata. Shi Shehu Sani, ɗan jihar Zamfara mazaunin garin Neja, shine aiko da wannan kuɗi, ya ce a baka naira 5,000. Kai naira 5,000, ɗan yalan wannan Dogon Messi naira 5,000. To Dogon Messi shi ma muna jiran shigowarsa wannan zaure. Kai ɗan Aliyu, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in, ga naira 5,000 ɗinka na Alhaji Shehu Sani, ɗan jihar Zamfara mazaunin garin Neja State, ga shi ya ce a baka.
To Alhaji Shehu Sani, na ga sako, na gode, Allah kuma ya saka alkhairi, Allah ƙara arziki. Shirin mutum shirin ajan, Allah kare abinda ake nema duniya lahira, Allah ya sa a samu.
Na'am.
Na gode sosai, na kuma ji daɗin haka. In Allah ya da kuma zan cika da faranta maku rai kuma soya namu.
Kamar yadda masu kallo kuke gani, ƙofa buɗe ta ga duk wanda yake so ya aiko da sako ga ɗan dambe ko makaɗa ko ɗan kallo. Ƙofa buɗe take domin za ku ga lambobin wayoyinmu a jikin wayoyinku na hannu, za ku dinga kallon kira ko WhatsApp, duk wanda kuka in Allah da za mu samu amsa muku. To ɗan Aliyu, na san muna jiran da Dogon Messi shi ma ya zo ya karɓi nasa sako ɗin. Akwai wasan ka, sai dai tun yanzu na kamar kafin ma an faɗi da wa za ka yi wasa.
Ya kaga na ɗan yi irin.
Gaban ka nake ji kamar yayi dam.
A'a. Ka riƙe aiki sha'ani in ba na kawo ne ban tsoro gare.
Gaban ka nake ji kamar ya fara dam dam. Kana da wasa ranar Ladin na ɗan Aliyu.
Ranar Sunday go mai zafi.
Mai zafi. Da yaro mai zafi.
Allah ya kama. Yau ni ma zafi garan ka sani.
Ka san garkon yahan Taras mai sunansa? Autan Ebiyat. Yaro ne mai zafi.
Kuma kai ma wuta ne shi muna bi da shi.
Ban ce baka da zafi ba. Kai ma kana da daidai naka, amma dai ka san autan Ebiyat yana da zafi. Kana da wasa da shi ranar Ladi, ɗan Aliyu. Ya kake kallon wannan wasan? Akwai anya gaban ka bai fara faɗuwa ba kuwa?
Aba, radda ya zo ya fara ba da shi, radda ya zo ni na.
Wace ka buge shi a nan?
Ai, kuma kai ka sani kuma. Kai gaban ka aka.
Ka sallame shi. To yanzu fansa zai ɗauka kenan.
Ya yanzu dan ban mu tsakanin mu da shi duka ka sani 2-1 ake.
2-1 ake.
Eh.
Kai masa 2 ko kuma yi maka 2?
Shi ya mun biyu, ni kuma ne mai Eh.
masa ɗaya.
Ni kenan fansa.
Yanzu kana neman ƙara masa kenan ranar
Ladi. Da ka sani in Allah ya yarda. Da dan rabu sama ta ko ruwa bai sha.
To masu kallo, na san za ku so ku kalli wannan damban ranar Ladi wanda za a fafata shi a gidan damban Idris Bambarewa da ke nan Marban Yanya. Akwai dambaye da yawa, akwai damban shi ɗan Aliyun kansa, damba ne na naira 200,000 tsakaninsa da autan Ebiyat na ɓangaren Gurmaɗa.
Sannan akwai damben Dogon Messi da Yar Mage, Yar Mage daga ɓangaren kudu, Dogon Messi daga ɓangaren wato arewa. Sai kuma damben shi ɗan Yalan Tula daga ɓangaren arewa da kuma Bahagon Mai Takwasara daga ɓangaren Gurmada.
Wanda ake cewa bakin kare.
Eh.
Gura
Bahagon Mai Takwasara kan shi baya jira.
Eh, an ce mai bakin kare ake ce mai.
Bahagon Mai Takwasara?
Eh, bakin kare.
A to kai a bakin ka da ni ba sani.
Ai, aka Katsina ake ce.
To me yasa ake ce masa bakin kare?
Wallahi tallahi, to na Sokoto sami wannan bakin kare kan ma ba a gaskiya an gama.
Ka san Ali, wannan damban mai zafi ne.
Eh.
Saboda damba ne na mai girma gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Esle. Damba ne na karrama shi. Ka san ba za ka so ka ba da kunya a gaban gwamna ba.
Idan rabu sama.
Gwamna zai zo ko kuma ya turo wakilansa.
Eh.
To ka san ba za ka so ka ba da kunya a gaban gwamna ba.
Eh.
Ka san idan gwamna ya turo wakili ko jariri gwamna ya turo ya ce ka je ka wakilce ni, to kamar gwamnan ne a wajen.
Haka take.
To ka san ko gwamna bai zo ba zai turo wakili.
Gaskiya ne.
Ba za ka so ka ba da kunya a gaban gwamna ba. Kamar yadda na gaya maka, wannan dambe dambe ne guda huɗu masu kyau, duka dambe ne naira 200,000, kai 200,000 kai da Autan yan biyar, sannan shi ɗan Yalan Tula shi da Bahagon Mai Takwasara naira 200,000, sai Dogon Messi da shi da Yar Mage shi ma naira 200,000.
Yan mage ko?
To da farko me zaka cewa jamawa masoyanka irin su Alhaji Aliyu Mai Zinare? Ka san shi ya koma da kuɗi kwanaki.
Gaskiya.
Ya ce mun yanzu muka gama waya da shi, ya ce wallahi dan Aliyu idan ka ba da Autan yan biyar sati mai zuwa, shi kaɗai ya san abin da yake da buri ya baka.
Gaskiya ne. To ka san ba a cewa mi ba ya ma Allah dole. Amma ni ina da yaƙinin Allah ya yarda zan share muku hawaye da dare yanda na saba share muku hawaye an kallo. Kuma ni na gaya ma mai gida Aliyu mai zinari, in Allah ya yarda inda na saba share ma hawaye, in Allah ya yarda wannan season din ma saboda farin ciki ma kila ma za ka manta an sa abubuwa da kake.
Ka san Aliyu, Jamawa sun ce wai Autan yan biyar yaro ne mai hadari.
Eh.
Yana da hadari.
Haɗari kamar me?
Hadari.
Hai.
Ka san aka ce hadari, ai kai kake da kai kafi ne sani. Ni ba da san wannan hadari ba tunda ni ba duka na ake ba.
Idan haɗarin shi in ya haɗu da wanda ake cewa bango.
Eh, turke.
Yawwa, ya san waye shi, ya san duk zahin shi kaji in ya haɗu ne natsuwa yake. Ya san ya ake ciki saboda ya sani a duk gaggawar shi ai ya san waye.
Yanzu duk da cewa na san ba ai wa Allah dole, amma a tunaninka damban nan, ka san damba turmi uku ake ta gasa.
Ai ko turmi 10 za a kai, ka sani ni ban sarewa.
Turmi uku ake, a ba wai sarewa ba.
Eh.
Turmi uku ake ta gasa.
Eh.
Yanzu kai a tunaninka a turmi nawa zaka ba da, ko kuma ya ba da kai ko ka ba da shi?
Eh, domin
Cikin biyu ne dai, ko ka faɗi ko ya faɗi ko kuma ai draw.
Eh, domin Allah ni ka gane ban iya cewa ga lokacin da zan kawo shi.
Eh.
Sai dai an shiga ciki.
Amma a tunaninka kana ganin za a yi draw ne ko zaka buge shi kuma?
Ai ni na san ma ka gane ni tsakanin na taka da na so kawai ko ni ko mutum kaji.
Ayi a ƙari.
Ba wani magana wai draw. Yo in aka draw ma ai ba za ka samu alheri ba. Na yi son ko ni ko kai ɗaya haɗi kaji. Na san ni in na haɗi zan samu, kuma in na bige kuma zan samu. To ni ciniki na kenan. Amma wayan tsaya wai wannan draw din ba a samun komi kaji. Amma ai uwar wace ko kai ko ni kawai. A faranta mu yan kallo rai kaji, mu an sha abin za mu an sa a wuce gurin shine.
Wai jamawa cewa suka yi wai gaskiya wai ba sa son haɗin damban ka dan da Autan yan biyar. Ko me yasa?
Yo akan me?
Oho.
Ya ni ke kama shi?
Eh.
Ni yake kama shi ba wai shi ke kama da ba. Kamar ya za a ce man ni ai ban jin daɗi ma wai kaji wani ɗan kallo ya ce man wai kada in yi kaji. Kawai malam kawai kaji muka taka da
Wai wasu gani suke ɗan Aliyu kamar kai yanzu girma ya fara zuwa.
Girma?
Eh, haka mutane suke gani.
Kai a yan girma.
Da sauranka?
A yan girma ya kama na kawai zan ce na ajiye yaƙi kaji.
Allah.
Allah wallahi.
Ko mutane suna duk sa'annan ka sun ajiye yaƙin.
Eh, amma har gobe ruwa na maganin dauɗa kaji.
Eh.
Ka sani. Kaji.
To dan Aliyu, abu na ƙarshe, na san wannan dambe kamar da na gaya maka na mai girma gwamnan jihar Nasarawa ne. Wani alƙawari ma za ka shi gwamnan kansa Injiniya Esle?
Ai da rabu samawa ta Ai kaji.
Ka san ba are ne fa.
Ka san ba mai yi sai Allah.
Eh.
Amma ya rubuta ya ajiyan Allah da zan kawo mai yaron nan da rabu samawati. Ka san duk abin da ka gani daga Allah shine mai kyau, ko ba haka ba ne? Kuma ba wanda ya isa ma wani abu in ba Allah ba. Amma wallahi tallahi kaji duk duniyar dan mani yanzu ba zan taka dan man je kaji wai za a bige na.
Duk da cewa dai shi gwamna ba are ne, amma ka san shi yanzu ya zama uban kowa.
Eh.
Kowa nasa ne.
Eh.
To amma na san zai so zaka so ka faranta masa rai.
Ya ni kullum cikin faranta masa da rai nake, in dai kai Jamus ne, in dai kai ba kai ka taɓa jin an ce wai da Aliyu ko ya wani gaza.
Yanzu dan Aliyu, idan ka buge Bahagon Autan Ebiyat ba kake harin sa?
A dambe?
Eh.
Yo, a wajen mu kuma.
Ba wanda kake hari?
Ha. Sai dai su hari na.
Eh.
To yau kani yanzu Ali, in ƙara gaya ma. Na gaya ma ni wajen mu yanzu ba wannan cewa ina harin wani. Sai dai su su hari na. Aji.
Ba wanda kake burin ka buge shi kai suna?
Wani suna kuma zan yi?
Eh.
Wannan ne suna ba tun yanzu ba, tun ma lokacin ana damben, wanda damben da ake kaji ana samu ba irin samun da ake yanzu ba. Ba shekara 10 ba ina ma magana, ba shekaru ya kaɗan ba. Wanda ya kai shekara 10.
Ɗan kallo zan so ka.
Wanda ya kai shekara 10 yana abu guda. A gane haka zo ka ce wani suna, a suna mun riga mun ga mun yi suna, kuma duk inda ake duniyar da dole sai an ce ne. Har gobe kuma ana ansa suna na.
Gaskiya ne.
To ka gani wani suna ne yanzu, sai dai neman arziki kawai ne yanzu.
Sai dai a nemi arziki a kai wa iyali.
To ka gani, amma ya suna mun riga mun yi, kuma har gobe muna cikin kan shi wallahi tallahi.
Gaskiya ne.
Kai ka sani a yanzu cikin matasan cikin sa'annin waye ke trending? Kai ka sani.
Gaskiya ne.
To ka gani, sai dai mu ƙara gode ma Allah.
To masu kallo, kamar yadda muke gaya muku, wannan shiri shiri ne wanda yake ba wa kowa dama na faɗin albarkacin bakinsa, 'yan dambe ko makaɗa ko masu gidajen damben. Wani lokaci ma yakan tsallaka ya ɗalko masu kallon dambe.
Gaskiya ne.
Kuma wannan shiri shiri ne wanda yake ba wa masu kasuwanci dama, musamman masu su tallata hajarsu a wannan shiri namu. Za ku iya kira lambobinmu domin mu tallata muku hajar ku a irin wannan shiri